Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a kowanne hunturu ake samun ma'aurata da ke shigar da garwashi cikin ɗaki, inda kuma kafin wayewar gari sai dai a fito da gawar ma'auratan da suka kwanta da wannan garwashi a cikin ɗakin su.
Yayin da ka shigar da wuta cikin ɗaki, a ƙarshe abin da zai haifar, mutum zai wayi gari da safe ba zai iya tashi ya buɗe sakatar ɗakin da ya saka ba, ƙarshe sai dai a karya ƙofar ɗakin a fito da mutane.
Shin ko me ya hana har yanzu ma'aurata su faɗaka akan hakan? Sannan za a ji yadda matasa masu shaidar karatun digiri suka rungumi sana'ar sai da rake a nan birnin Kano.
Kusan ana ganin sana'ar kamar mutanen ƙauye ya kamata su, mutumin birni ba zai iya, amma saboda hali na rayuwa da aka shiga yanzu muna degree holders akalla sun fi guda 60, banda diploma da NCE.
Haka kuma za a ji yadda ƙwararru suka ce a yi kafa-kafa da karnuka a cikin wannan yanayi na hunturu domin kaucewa masu lalurar nan ta haukan kare.
Ta inda za a gane kare ya kamu da wannan cutar, to shine za a gan shi ya daina mu'amala da kowa, ina samun gurin duhu ina ɓuya, zai ƙi karɓar umarni daga gurin mai shi, to farkon cutar kenan.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda masu makarantun mari suka koka da yadda adadin matasa kangararru ya daɗa ƙaruwa tun bayan rufe makarantun mari a nan jihar Kano. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.